Jama'a yanzu kowa me zai ci, kowa me zai sha, wani sai amfani wani dama wajen tsawwala kayan sayarwa. Ya kamata duk wani musulmi shi ma ya zama mai rahama da tausayi ga 'yan uwansa musulmai, saboda shi ma ya samu wannan tausayi daga Allah Subhanahu wataala.
Wannan sashen na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Sunana Abdullahi Tajuddin, to na'ibi na limami wani masallaci na Almanar mai albarka. Kamar yadda muka ambata, kasancewa dai wannan wata bako ne babba mai daraja, wanda ya kamata a ce duk wanda aka ce babban bako zai zo masa, kama sai masa shiri mai kyau. To a matsayin watan Ramadana da ke tahowa, musulmi ana so tarbe shi. Hanya na farko, tuba ga Allah Subhanahu wataala. Duk wani laifin da mutum ya sai yake aikatawa tsakanin shi da Allah, ya tuba ya bar shi, ya wato ya zama to ya kyakkyawan koma ga Allah, saboda Allah ya karɓe shi hannun biyu a wannan wata kuma ya karɓi ibadansa. Sannan kuma abu na biyu shine gaggauta aikin alkhairi da kuma yin shiri saboda aikata wani aikin alkhairi, ce tsara wa kansa irin alkhairi ya gabatar a cikinsa. Sa'annan kuma aikata ayyukan da zai ƙara masa tsoron Allah, kamar yadda ake cewa ya wajabta azumin ne saboda mutum ya sami tsoron Allah. Ya za yi ya makansa tsari ta inda zai samu wannan tsoron Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata cikin suratul Baqara: kutiba alaikum ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ba wai mutum kawai damuwansa me zai ci, damuwansa ciye-ciye da shaye-shaye haka da sauransu, ba wai irin ibadan da zai aiwatar da kuma taimakon da zai aiwatar a cikin wannan watan ba. A ɓangaren abin shafi 'yan kasuwa, su kuma su tuna da cewa Allah Subhanahu wata'ala ya wato wajabta wannan azumin Ramadana saboda mutum rahama ga bayinsa. To ya kamata tun da rahama ne wata yake tattare da shi, ya kamata duk wani musulmi shi ma ya zama mai rahama ne da tausayi ga 'yan uwansa musulmai, ta hanyar sauƙaƙa musu, ta hanyar rangwame akan waɗansu kayan sayarwa aka da sauransu, duka saboda shi ma ya samu wannan tausayi daga Allah Subhanahu wata'ala. Kamar yadda wasu ka ɗauki wannan watan wata ne na garaɓasa, tun da jama'a yanzu kowa mai zai ci, kowa mai zai sha, wani sai amfani wannan dama wajen tsawwala kayan sayarwa. To wannan gaskiya mutum na kira wa kansa hasara ne, domin Annabi ya yi addu'a ga ɗan kasuwan da yake sauƙaƙa wa masu siya. Annabi ya yi addu'a cikin ma'ana hadisin, duk ɗan kasuwan da ke neman sauƙaƙa wa 'yan uwansa, Allah shi ma ya sauƙaƙa kuma ya masa albarka. Kaga kenan aka san haka, duk wanda yake tsawwalawa, to tsawwalawan zai zamanto abin da ya samu ba zai albarka ba. Kuma kaga kuma wani kuma narko ne ke jama kansa gaban Allah Subhanahu wataala. Cikin azumi mutum ana so dai mutum ya tsara lokutansa, ya tabbatar cewa je bai bar wani lokacin da zai tafi a banza ba, bai wato aiwatar da lokacinsa hanyar da ba zai samu lada ba. Abu a cikin dai mafi sauƙin bayani shine ka yi ƙoƙari lokutanka ka ribace shi ta inda ba ka yi hasarar lokacin ba. Domin Allah ya ce: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah sai da rantsa da lokaci, yace dan adam na cikin hasara. Wa bai cikin hasara? Sai ya ce illa alladhina amanu, face wani suka yi imani, ma'ana suna aiki wanda zai ja musu imani. Sa'annan kuma wa amilus salihati, suna aiki nagari, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, suna wasu juna wasiya da biyan gaskiya, kuma suna juna wasiya da yin haƙuri. Saboda haka mutum zai tsara lokacinsa ne ya zama to ya cika shi da ibada, saboda ya mori wannan wato kwanakin da Allah ya ce ayyamun ma'adudat, kwanaki ne kawai fa azumin, ba wai har abada ba ne. To tunda zai zo ya fita ne, ka karibaci wani lokacin, ka aji duk wani abu da zai shagaltar da kai gefe ɗaya. Mutum ya yawaita ibada, ambatan Allah, azkar, zikiri, istighfari, sallah, karatun Qur'ani, ga suna suna da yawa, saboda mutum zai shiga cikin wa'annan mutane da Allah ta'ala zai gafarta musu kuma yanta su daga wuta. Amma da yake azumi wani irin garaɓasa ne ciki a cikinsa, a cike da shi, wanda idan mutum ya yi wasa ya kubuce, to shikenan fa bai da tabbacin cewa wani watan zai riske shi. Wani bai nuna cewa ce sauran lokuta kuma kada mutum ya yi aikin alkhairi, saboda rantsuwan da Allah ya gaba ɗayan general ya ce wal asr, ya rantsa lokutan gaba ɗaya ne, ba wai na azumin Ramadana kaɗai ba. Amma da yake Ramadana lokaci ne takaitacce, to mutum sai yawaita Ibada a cikinsa. Saƙona na ƙarshe musamman ga al'umma, musamman wani marra da muke ciki, shine mai yawaita addu'a. Mai amfani da wannan dama da wannan azumi da zai ƙaraso, mu yi addu'a, mu ƙasa mu addu'a da kawo mu addu'a. Wata ne da Allah ya bada tabbacin zai karɓi addu'a cikinsa. Allah ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." In bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa, ina kusa, in ji Allah. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni. In ka koma cikin Suratul Baqara, Allah da ya maganganu akan azumi sai shigo da wannan ayan, sai kuma ci gaba da maganar azumi. Yasa malamai suke cewa ashe kenan Allah na ƙara mana cewa azumin na fa watan addu'a ne, kuma watan karɓar addu'a ne, tunda har ga yanda Allah ya tsaro da ya ɗauko magana azumi sai ƙaro so da wa idza salaka ibadi, sai kuma ya ci gaba da magana azumi a ayoyin gaba, da a nuna mana cewa lokaci ne na addu'a, kuma kar mu sakaci da addu'a. Al'umma mu yi addu'a, musamman irin wannan halin da muke ciki na ƙasa, wanda wasu na nufin mu da sharri, wasu na nufin ƙasan ta lalace ta wargaje. To mu yi addu'a Allah ta'ala ya kauda mana irin waɗannan mummunan wato tunani daga ayyuka masu aiki da sauransu, kuma ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wannan sashen na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.